Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu ta BIP 24 TV. Ku ci gaba da danna mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. A yau za mu duba ne ga tarihin marigayi Dr. Mamman Shata Katsina. Ga ku ci gaba da kasancewa a tashar nan tamu ta B24. Shi dai Dr. Mamman Shata an haife shi a shekarar 1923, kuma Allah ya masa rasuwa a ranar 18 ga watan Julai na shekarar 1999. Shi dai Dr. Mamman Shata shahararren mawaƙi ne a ƙasar Hausa, kuma haifaffen jihar Katsina a garin Musawa ta nan jihar Katsina. Amma daga baya rayuwa ta canza shi, inda ya koma zuwa birnin Kano. Ga a lokacin kuma da ya rasu, an binne shi ne a garin Daura kamar yadda ya bar wasiya. Dr. Mamman Shata Katsina yana da waƙoƙi wanda har yanzu bincike bai san adadinsu ba. Kamar yadda aka sha fira da shi, akwai wata firar da aka yi da shi, ya ce shi kansa an sha yi masa irin tambayan nan amma bai san adadinsu ba. Amma zai iya tunawa akwai wata baturiya da ta zo daga ƙasar Turai, ta zo ta haɗa waƙoƙinsa, inda a wannan lokacin ta haɗa waƙoƙinsa kimanin guda 4,000. Shata Katsina, wanda aka sani da Mamman Shata, yana da abin mamaki ƙwarai da gaske. Yakan yi waƙa a duk lokacin da aka nemi ya yi, kuma a kowane hali, kuma a kowane irin yanayi, kuma ko me zai iya waƙewa. Kuma yana yi ne ba tare da inda-inda ba, ko kuma sai ya jira ya rubuta, ko kuma sai ya yi wani makamancin haka. Yana da matuƙar wannan baiwar. Ga an tambayi Dr. Mamman Shata a ina ya soma yin waƙa, a lokacin sai ya ba da amsa, ya ce, a nan inda aka haife ni garin Musawa, a nan na soma waƙa, kuma duk inda na je da waƙata suka ganni. Wannan ita ce amsar da Dr. Mamman Shata ya ba wa 'yan jarida yayin amsa wannan tambaya. Aka ƙara yi masa tambaya cewa kowane dalili ya sa Dr. Mamman Shata ya soma yin waƙa a rayuwarsa? Shi Dr. Mamman Shata ya ba da amsa kamar haka, ya ce, dalilin bai wuce ƙiriniya ta yarinta kurum, ba wai don na gada ba ko ta uwa ko ta uba, domin kuwa na daɗe ina yin waƙa bana karɓar ko da sisin anini a wajen kowa. In ma an samu kuɗin, sai dai na raba wa masu yi min kiɗa ko kuma masu bina suna roƙa, ma'ana masu maroƙa da masu kiɗa su ne suke ɗaukan kuɗin nan. Sai daga baya na maida waƙa sana'a, na fara amsar kuɗi daga wajen mutane. Kun ji baiwa fa. Shin wa ya sa wa Dr. Mamman Shata wannan sunan? Tambayar da aka yi masa kenan na Shata. Sai ya ba da amsa kamar haka, ya ce, wanda ya sa mun wannan sunan shi ne Magaji Salmanu, shi ne ya sa mun Shata mijin mai ɗaki. Shi ne ainihin cikakken sunan, Shata mijin mai ɗaki. Ya ita mai ɗakin kakata ce, ya ita ta haifi mahaifina, ma'ana babana kenan. An tambayi Dr. Mamman Shata wace waƙa ce ta fi birge ka kuma ka fi jin ana zancenta a gari, kai ma kanka ka fi jin daɗin ta. Dr. Mamman Shata ya ba da amsa kamar haka: wannan wani abu ne mai wuyar gaske a wurina, kuma kowa ya ce zai iya gane haka ƙarya yake, tunda shi ba Shatan ba ne. Kun ji hikimar magana fa. Wannan ansar da Dr. Mamman Shata ya bada kenan dangane da wace waƙar shi ce ta fi ɗaukaka. Bisa al'ada, mawaƙan Hausa sukan yi waƙoƙinsu. Akwai waƙa da suke yi wa kansu da kansu, kuma da kirari a cikinta, wanda aka fi sani da sunanta Bakandamiya. To shi ma Dr. Mamman Shata bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa kansa irin wannan waƙar, amma shi da salo ya bambanta da irin nasu. Domin ɗaya daga cikin wannan waƙar, domin akwai wasu daga cikin waƙoƙinsa, amma waƙoƙinsa da akwai hikimomi wanda Allah ya baiwa shi marigayin. Shi ne yana iya ƙirƙirar waƙa a duk lokacin da ya ga dama ko kuma aka buƙaci ya yi hakan. Misali, akwai waƙar da ya yi wa Dajin Runhu da kuma waƙar ta Canada Santa lokacin da ya kai ziyara ƙasar Amurka. Waɗannan waƙoƙi ne wanda yana matuƙar son su kuma yana matuƙar alfahari da su, yana zance a kansu. Bisa al'ada, Hausawan mawaƙa sukan yi wa mutane waƙa, to amma wani lokacin akan yi wa waƙar mummunan fahimta. Ga misali, akwai waƙar da ya yi ta Ƙusoshin Birni Uwawu da kuma waƙar nan ta Na Malumfashi Habu Ɗan Mama, wanda masu fashin baƙi waƙoƙi suke ganin cewa waɗannan waƙoƙin ya yi su ne domin ya nuna wa mutane cewar 'yan zamani sun rasa inda za su kama, su ba su kama duniya ba kuma ba lahira. To da aka tambayi da Dr. Mamman Shata cewa shin ko waɗannan bayanin na masu fashin baƙi waƙoƙin Shata haka yake kuwa? Ma'ana sun yi fashin baƙin waƙan nan ta Ƙusoshin Birni Uwawu da kuma Na Malumfashi Habu Ɗan Mama, sun yi fashin baƙin daidai? Sai Dr. Mamman Shata ya ba da amsa kamar haka, ya ce to wannan zance ne irin na masu shi, shi wanda ne waƙar ai ya san abin da na ce. Daga cikin dalilin da ya sa Dr. Mamman Shata yake yi wa mutane waƙa, akwai ƙwarewa a kan sana'a. Misali, waƙar da ya yi wa Bawa Direba. Shin waye Bawa Direba ɗin nan? Kuma me yasa ya yi waƙar? Kuma da gaske ne abubuwan da Shata ya faɗa a cikin wannan waƙar haka ne? Ma'ana gaskiya ne haka abin yake? Dr. Mamman Shata aka yi masa wannan tambaya, sai ya ba da amsa kamar haka. Sai ya ce Bawa Jankin shi kan mutumin Katsina ne, amma a Musawa ya yi wayau. Duk abin da na faɗi a waƙar Bawa haka abin yake, ban ƙara masa ba, ban rage masa ba, kuma ko da ban faɗi ba ma sai wani ya faɗi haka a kan Bawa Jankin. Har ila yau marigayi Dr. Mamman Shata yakan yi wa manyan shugabanni waƙa, musamman waɗanda suka tsayar da adalci ko kuma ‘yancin a matsayinka na ɗan adam, su shugabannin su tsayar maka da ‘yancinka, ko kuma haɗin kai kan al'umma. Misali, ya yi wa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Allah ji kansa da rahama, wa waƙa. Kun ga wannan waƙar ya yi ta ne bisa tsayawa da kan al'umma wanda Sardauna ya yi. Sakamakon waƙoƙin Dr. Mamman Shata ya yi domin al'umma, ya samu lambobin girmamawa. Misali, a lokacin Janar Gowon an ba shi lambar girma, shi da marigayi Garba ABCD, duk an ba su wannan lambobin girmamawa. Kuma har ila yau Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta ba shi digirin girmamawa na dakta, Wanda sakamakon haka ake kiransa da wannan sunan da muke faɗa masa dakta. Shi ne ita jami'ar ce ta bashi wannan sunan, ta bashi wannan digirin digirgir ɗin na dakta. Ake kiransa da Dakta Mamman Shata Katsina. Haka kuma Mamman Shata ya ɗan faɗa cikin harkokin siyasa, ya inda ma har aka zaɓe shi matsayin kansila a wata mazaɓa cikin ƙaramar hukumar Kankiya Local Government da ke jihar Katsina. Kun ji inda rayuwar Dr. Mamman Shata, inda daga baya Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar 23, a ranar 18 ga watan Julai ta shekarar 1999. Allah ya wa marigayi rasuwa. Yana da matuƙar baiwar waƙa sosai. Duk wanda ya san lokacin da Dr. Mamman Shata ya yi waƙa, Allah ya masa baiwa. Allah ya ji kansa da rahama. Kamar yadda muka faɗa muku, an binne gawarsa a garin Daura kamar yadda ya bar wasiya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai albarka ta BIP 24. Za mu dinga kawo muku ƙayatattun shirye-shirye fanni-fanni, kala-kala. Mun gode, mun gode.